Haka za kuma idan wannan halittar ta samu taruwar maiƙo da yawa, ita pancreas, waɗannan ruwan ba sa fita inda za a haɗa jini, to nan ma sai a ce an kamu da ciwon shuga. Haka za kuma idan wannan halittar ta samu taruwar ruɓaɓɓun sinadarai ba sa fita, irin su calcium, potassium, iron, phosphorus, selenium da makamantansu, sai su zama kai ka ce tsakuwa ta tattaru, shine ake cewa wannan halittar ta samu pancreas stones, tsakonkwani sun tattoshe hanyar fitar wannan sinadaran ruwan, sai a ce mutum ya samu ciwon shuga. Haka kuma idan aka samu bayyanar waɗansu ƙuraje a jikinta, wannan ƙurajen ya tattoshe hanyar fitar waɗannan sinadarai, to shi ma sai a ce mutum ya samu ciwon shuga. Haka za idan aka samu toshewar hanyar karɓar jinin rayuwarta da wata hanya da ake kira capillaries ko capillary network, hanyar da idan zuciya ta miƙo jinin da za ta rayu ya toshe, maiƙo ya toshe gurin, an samu bad cholesterol ko an samu dry ko an samu swelling, kumburi, jini baya shiga ta haka, sai a ce da mutum ya samu matsalar ciwon shuga. Akwai abin da yake kama alpha cell da ake kiransa cystic or fibrosis, shine tsiro na shuri kwatankwacin maruru, sai ya kama wannan beta cell ɗin. Ana iya samun ƙarancin functioning na insulin, to sai a ce mutum ya samu ciwon shuga. Ko kuma a ce a'a, wata jaka ta fito, ita ce kisi, wancan dummali, to shine cystic cyst ya fito ya kama jikin wannan halittar da ake kiranta beta cell, sai ya rufe duk sinadarin da ya fito daga jikinta na insulin, sai ta dinga riƙe shi, to shi ne za a ce mutum ya kamu da ciwon shuga. Ko kuma a'a, ita halittar kamar yadda ka gaji fata, launin fata ta mahaifinka, ko kamar ido ta mahaifinka, ko kamar ainihin kafa ta mahaifinka, ko kamar siffa ta mahaifinka ko mahaifiyarka, to ita mahaifinka ina da raunin wannan pancreas ko zazzabinta ko menene ɗinta, sai a ce to ka gaji irin wancan zazzaɓin da rashin lafiyar na ita pancreas ko bushewa, sai a ce mutum ya samu matsalar ciwon shuga. Ko kuma a'a, ita halittar ta samu haɗari da za ta mutu gaba ɗaya, ta zama ba ta aiki. Ta haka ake samun type 1 diabetes, a ce kwata-kwata wannan sinadarin baya fita, ciki har da insulin, sai a ce mutum ya samu babban haɗarin ciwon shuga. Don haka a nan idan aka ce wai mutum yana jin tsoron kada ya kamu da ciwon shuga, sai ya daina shan sukari don kada ya kamu da ciwon shuga. Wa ya gaya maka yawan shan sukari shi ike sanyawa a samu ciwon shuga? Ko kuma wa ya gaya maka cewa rashin shan sukari shi yake hanawa a samu ciwon shuga? Don haka shan sukari da yawa da shan sukari kaɗan baya tabbatar da kamuwa da ciwon shuga, sai dai idan wani sinadari ya yawa a jikinka, zai iya haifan maka da wani ciwo. Don haka ciwon shuga cuta ce wanda na wasafota kenan za ka iya samun ciwon shuga a sanadin taruwan maiƙo, za ka iya samun ciwon shuga a sanadin taruwar majina, za ka iya samun shuga sanadin taruwar tsakuwa, za ka iya samun ciwon shuga sanadin bayyanar ƙuraje, za ka iya samun ciwon shuga sanadin bayyanar maruru, za ka iya samun ciwon shuga sanadin bayyanar wasu jakunkuna na kis na rufe hanyoyi, za ka samu rashin ciwon shuga sanadin rashin shigar sinadarin ruwan jini cikin ita wannan halittar ta dinga samu kai, hatta da ita kanta ƙoramar da aka kirawo ta Islet of Langerhans, idan ta bushe I zama babu ruwan, i zama ta zama dry, ga pancreas ɗin lafiya lau, wannan bushewar ƙoramar da waɗannan salasale suke ciki wanda suke samar da waɗancan sinadarai da na wasu, to da sun zama cewa wannan ruwan, kamar yadda za a ce wai ruwa ya kafe wa ɗan kada. In aka ce ruwa ya kafe, kaga duk abin da yake cikin ruwan ya mutu. To haka za ita ma tana bushewa, sai waɗannan salasalan sai su kama bushewa. Ta haka ana iya samun ciwon shuga. Ko ta kamu ta kumbura ta kasa aiki, ana iya samun ciwon shuga. Don haka shi ciwon shuga ba za ka taɓa sanin yadda za ka kamu da shi ba, cuta ce da Allah ke aiko ta. Don haka in pancreas ta mutu, babu maganar warkewa. In pancreas tana nan lafiya, a'a majina ce, a'a kumburi ne, a'a kuraje ne, a'a bushewar jini ne, a'a tsakonkwani ne, wannan da ka ba da magani ta wanke, ta buɗe, ta samu, shi kenan ka warke daga ciwon shuga. Abin da ake buƙata shi insulin ɗin ya zama kada ya huce 5, 4, 3. Da ya tafi 3 ba an fara tunani ka samu faƙadin sukarin dami, shine hypoglycemia, ƙarancin shugar a cikin jini. To hakan sai ya zama cewa rashin shugan ma a jiki sai ya nemi haukata mutum, dan zai fara rikita masa ƙwaƙwalwa, mutum ya fara fita daga hayyacinsa ta neman me ake gaya masa kuma shi me yake faɗa. Don haka wannan halittar tana rayuwa ne idan akwai wadatattun sinadaran ruwaye a jikinta wanda za su iya bata energy da kazar-kazar da rayuwarta da komai. Kenan Allah ya gazgata da yake cewa waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Da haka wannan shine tsare-tsaren kamuwa da ciwon shuga. Yayin da mutum ya gano insulin ɗinsa ya tashi daga 5 ya tafi 6, ya tafi 7, in ya je 6 to yana borderline, ya kusanci ya kamu da ciwon shuga. Amma da ya shiga 7, shine 7 point, to ya fa kamu da ciwon shuga. 8 point, 9 point, 10 point, 11, 12, 13, 14, 15, duk wannan ana nuna maka haɗarin ciwon shuga ya kamu. Da ka ga cewa ka kamu da ciwon shuga, ana nufin shugan jikinka ba a sarrafa shi yadda zai zama energy a jikin kowace gaba, dankarewa yake yi, zaunewa yake yi, ba a narka shi. To sai ka dakata da cin duk wani abin da yake ɗauke da ciwon da suka. To in ka dakata kana cin ganyayyaki, kana cin ganyayyaki, kana cin ganyayyaki, misali kamar a ce duk inda yaɗiya take ka samo ta a dinga dafa maka, kana shan ruwanta, kana cinta, maganin shuga ce mai kyau. Duk inda zogale yake a dinga dafa maka, kana ci kana sha, maganin shuga ne mai kyau. Duk inda rama take, duk inda yakuwa take, nemo ta a dinga dafa maka, maganin shuga ce mai kyau. Duk inda tafasa take, nemo ta a dinga dafa maka, maganin shuga ce mai kyau. Duk inda shuwaka take, ɗebo ta a dinga yi maka miyarta, maganin shuga ne mai kyau. Akwai abin da ake kira dinkin, shine ganyen ɗinya, a dafa maka, maganin shuga ne mai kyau. Idan babu waɗannan, ganyen mangwaro, ganyen gwanda, ganyen goba, ganyen lemon zaƙi ko tsami, haɗa su ka dinga tafasa su bayan ka wanke, ka dinga sha, energy za ka samu, maganin shuga ne na asali. Idan ka gaza, kamfanin Salihan Nur ya tanaji set na maganin shuga, ka zo kamfanin ka samu. Don haka yau ƙananan yara na iya kamuwa da ciwon shuga, samari na iya kamuwa da ciwon shuga, Dattijai na iya kamuwa da ciwon shuga, tsofaffi na iya kamuwa da ciwon shuga. Kai, miyagun shaye-shaye da sinadarai marasa kyau da matattun abinci da ake ci na iya kawo zazzaɓin pancreas, ta haka za a iya kamuwa da ciwon shuga. Don haka a wannan lokaci kamuwa da ciwon shuga, da mamaki ake ma an ce mutum ya samu ciwon shuga, a dinga meye ma ciwon shuga. Yau ya zama physically, abin ya zama ya bayyana kowane lungu da sako da waye za a ga cikin al'umma, sai ga a ciki ka samu mai ciwon shuga. Azallahu ajarna lizalik. Allah ka kiyaye mu, Allah ka maganta mana. Don haka wannan shine ɗaya daga cikin halittun da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya samar da su, ya bayyanar da su, suke samar da sinadaran ruwaye guda huɗu manya kamar yadda na faɗa: enzymes, glucagons, insulin, somatostatin. Dukkaninsu ruwa ne wanda waɗannan ruwayen jikinka ba zai rayu ba sai da su. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Allah ya sanya ruwa ya zama rayuwa ga dukkan komai. Ashe nau'in sinadaran ruwan kala-kala ne, ba iya ruwan da ke samuwa daga sama bane, ba iya ruwan da ke bulbulowa da ƙasa bane. Hatta gangan jikinka Allah ya samar da type of ainihin wato ainihin hormones, nau'i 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 na sinadaran ruwa. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. A wannan gaba za mu iya cewa mun gode Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya amfanar da mu sanin ɗaya daga cikin babban ministry, wani factory na samarwa da jikin ɗan adam sinadarai da izinin Allah, wanda mutum ba zai rayu ba sai da su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Da gabatar da makala Dr. Nura Salihu Adam Salihan Nur, wanda ake lakabi da Salihan Nur, mutumin Kano cikin wannan ƙasa tamu mai albarka, Najeriya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.